To malam, alhamdulillahi, kusan za a ce duk wasu abubuwa da suke tattare da wannan rana gwargwado insha Allah malam an ambace su. Abin da ya rage shine murna da ziyarce-ziyarce da sauransu. Duk da akwai abin da wasu lokuta gaskiya na san malamai a islamiyya duka sun ilmantar da yara da ku kanku har mu kanmu mana sunna idan mutum zai fita daga gidansa, musamman a ranar sallah da wajen sallah, mutum ya fita da addu'a: bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah, ko irin su bismillah amantu billahi tasantu billah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah. Wala Allah idan mutum ya isa inda zai je a wannan wuri kuma mutum ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, to Allah zai tsare ka daga duk wata fitina daga zuwa ga inda mutum ya je. Da yawa za ka ga a ranar malam ana samun matsala, sai an ce ko keke napep ɗin ya faɗi ko ya buge wani, to ko abu kaza ya faru ko yara sun ɓata. To gaskiya duk suna da alaƙa da ƙaramcin waɗannan addu'o'i lokacin da yaro zai bar gida. To akwai buƙatar iyaye ya zamanto su tunatar da 'ya'ya da ma su kansu a lokacin da za su fita don samun taimakon da kariya.
Gaskiya ne akwai wannan. Shi musulmi ko da wane lokaci dole ne ya zama yana kula da abin da ya shafi azkar, domin wato komai zai iya faruwa, kuma kana buƙatar tsari da kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccinka. So da iyayen da su kansu 'ya'yan dole ne a kula da wannan, sawa'an da sallah ne ko ba sallah ba.
Ko ba da sallah ba, na'am.
Allah zai tsare, domin kamar wannan addu'a da ka faɗa ya tabbata duk wanda ya faɗe ta, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, Annabi ya ce za a tsare shi kuma a kare shi, sannan zai zama kariya gare shi daga shaidanu har ya je ya dawo. To kaga hatta irin abubuwa da ke faruwa da kamar yadda ka faɗa, faɗuwar keke napep ko mashin ko abun hawa, duk wasu haɗurra dai waɗanda yake ba su da daɗi, sai kaga albarkacin wannan addu'a sai Allah subhanahu wataala ya tsare, kaga an je an dawo. Kuma lallai yana daga cikin abin da ya kamata a janyo hankalin iyaye su kula da shi shine sa 'ya'yansu a bisa akan hannu nagari, ma'ana babban mai hankali ya zama ya jagoranci yara ƙanana, kar a bar su anyhow su dinga yawo akan tituna, suna ainihin wato yawo su yi nan su yi nan haka, can an yadda jaka, can an yadda takalmi, har a kai ga faɗawa cikin wani yanayi wanda yake ba abun godiya ba ne. So wannan yana da kyau ƙwarai da gaske a lura da wannan addu'a ɗin.